Yaro ɗan shekara 3 ai bai san ka ba, ba zai iya gane ka. Ta yaya za a yi asirin ka ya tono? Ka dai faɗa mana me yasa ka kashe shi?
Abin da ya faru.
Kawai na dai kashe shi ne haka nan bisa kan
Kashe shi kai ko kuma binne shi kai da ransa?
Binne shi.
Sha'anin garkuwa da mutane sha'ani ne wanda a kullum yake ƙara ta'azzara a yankin arewa maso yammacin Najeriya. Asirin wannan matashi ya tonu bayan da rundunar 'yan sandar jihar Katsina ta yi nasarar kama shi bayan ya garkuwa da wani yaro ɗan kimanin shekaru 3 a duniya, wanda bayan ya karɓi kuɗin fansa ya kuma haƙa rami ya binne shi da ransa. Ga dai cikakken zantawarsa da kakakin rundunar 'yan sandar jihar Katsina, Gambo Isa, inda ya bayyana daki-daki irin aika-aikar da ya yi da ya kama wannan yaro da kuma dalilin da ya sa ya binne shi da ransa.
Kamar yadda kuke gani, rundunar 'yan sanda ta jihar Katsina ta yi nasarar bankaɗo wani asiri na wani kasurgumin ɗan ta'adda wanda ya saci wani yaro ɗan shekara 3 mai suna Adamu Alasan, wanda ke zaune a unguwar, ko in ce a ƙauyen Bacirawa da ke ƙaramar hukumar Musawa ta jihar Katsina. Ranar 23 ga watan da ya wuce na Maris na shekara ta 2023 da muke ciki, da misalin ƙarfe 1 na dare, ya silale ya shiga gidan wani bawan Allah wanda ake kira Adamu Alasan, ya sace mishi yaro ɗan shekara 3. Ya ajiye takarda da nambar waya cewa wannan yaro an sace shi, an yi garkuwa da shi, kuma idan iyayen suna so a dawo musu da wannan yaro sai sun biya naira 800,000. Lokacin da baban yaron nan gari ya waye suka ga wannan takarda, sun kirawo shi, sun fara ciniki da shi, inda kuma aka tura masa kuɗi naira 150,000. To ya ɗauki yaro kamar yadda yake faɗa, ka zo mana, ya kai shi a cikin daji inda ya ajiye shi. Bayan kaman kwana 3, kamar yadda ya faɗa, ya ce ya ga yaron kaman ba shi da lafiya, tunda cikin daji ne, watakila sauro da sauransu sun ciccije shi. Daga baya ya ɗauki yaron nan da ransa, ya tafi gindin kogi inda ya haƙa rami ya binne shi da ransa. To lokacin da baban yaron nan ya kawo mana rahoto, muka fara gudanar da bincike, kuma Allah ya ba mu nasara aka kama shi. Kuma kamar yadda za ku ji daga bakinsa, zai yi muku bayani. Ga sunanka? Abubakar. A buɗe bakinka.
Ba a ji sosai.
Sunana Abubakar Abdulaziz.
Abubakar Abdulaziz. Shekara ka nawa?
30.
Kai mutumin ina ne?
Sabuwar Santa.
A ina kenan?
Musawa Lamarin.
To me ya faru ga ka an kawo ka hedikwatar 'yan sanda?
An sami da laifin na ɗauko ƙaramin yaro ɗan shekara 3, na yi kidnapping ɗin shi. Bayan haka.
Ka yi ɗin?
Eh, na yi.
Ya kai kai?
Ɗauko shi ne cikin dare yana bacci.
A ina ka je?
A gidansu.
Ina ne? Wani gari?
Bacirawa.
To ka ɗauke shi, ka kai shi ina?
Na kai shi daji na ajiye. Bayan kwana 3 na ga bai lafiya, sai na kashe shi, na haƙa rami na kashe shi.
To dama su iyayen ka san su ne?
A'a, ban san su ba.
To ya aka yi har suka tura maka kuɗi naira 150,000?
Zuwa suka yi suka same ni a
Ka ajiye musu wata takarda ne ko me?
Eh, na ajiye musu takarda.
Cewa me?
Cewa in suna son yaron a raye su kawo kuɗi.
Nawa?
800,000.
Aha.
Za a dawo da shi.
To sai aka yi?
To da zuwan da kuɗin ba, sai suka ban naira 150,000.
Eh, a akawun suka tura wa?
A'a.
Wurin mai?
Kaiwa suka yi a daji suka ajiye.
Suka ajiye, ka je ka ɗauka. Kai ka gaya musu cewa su kai wuri kaza?
Eh.
Suka je suka kai maka?
Eh, suka ɗauka.
To sai daga nan sai aka yi?
Daga baya na ɗauki kuɗin shi ne kuma na kashe yaron.
To me yasa ka kashe shi?
Me yasa?
Saboda ba na so ne asiri na ya tonu.
To yaro ɗan
Ka ce ba su san ka ba, baka san su ba. To dan me ya asiri kake tunanin asirin ka zai tonu?
Wannan dai abu ne.
Yaro ɗan shekara 3 ai bai san ka ba, ba zai iya gane ka. Ta yaya za a yi asirin ka ya tono?
Eh, gaskiya.
Ka dai faɗa mana me yasa ka kashe shi?
Abin da ya faru.
Kawai na dai kashe shi ne haka nan bisa kan kaina.
Kashe shi kai ko kuma binne shi kai da ransa?
Binne shi ne.
Da ran shi?
Eh, amma lokacin dai bai lafiya.
To yanzu me za ka ce akan wannan abu da ka aikata?
Na yi nadama kan wannan abun da na aikata, kuma ina neman sassauci akan laifin da na yi.
Kai musulmi ne ko baka da addini? Ka san hukuncin kisa a musulunci?
Na sani.
A wata mai alfarma irin wannan kuma? To me yasa ka aikata?
Ina kuskure ne da kadara.
Me za ka yi da kuɗin?
Amfani da su na kashe su.
Waccan 150 ɗin me kai da ita?
Kashewa ne kawai.
Me ka siya? Ka gaya wa 'yan sanda?
Na ban gaya
Me ka siya?
PPR, may I ask?
Ina da iyali, na sai kayan abinci ne kawai.
Iyalinka, kana da mata? ‘Ya'yanka nawa?
Ɗaya.
Yanzu ɗanka idan wani ya yi masa haka za ka ji daɗi?
At the risk of repeating what you might have asked, I want to know his occupation, then whether he's married or not, then the number of children he has.
He answered. Aikin me kake yi?
How many children?
He has one.
One boy or girl?
Aikin me kake yi?
Ina sai da kayan drinks.
A ina?
Hadeja.
A Hadeja.
Kana cikin wata ƙungiya asiri ne da kuke irin wannan abubuwan?
Is there any relationship between him and the father of the victim?
No, he said he doesn't even know him.
Okay.
It's all right, thank you.
Anything you want?
No. He has he explained circumstances surrounding the boy death? Did he maintain that he was sick and he
The boy was sick and he buried him alive.
Alive?
Well, ask, ask, ask before he goes.
Okay, sorry, please give it to me. When you bury the boy, when he don die, did you make any attempt to get people? Did you make any attempt to get people informed about the death of the boy?
Wai ka yi ƙoƙari da ka binne shi ka sanar da wasu mutane cewa ga abin da ka yi? Baka gaya wa kowa ba.
So how do you feel after the boy died?
How do you feel? Ya ka ji da ka kashe yaron? Ai ya faɗa, ya ce he regretted it.
After burying the person, he's still demanding for more money from the father. It was on the process of demanding more money he got him arrested.
Thank you very much. Eh?
Ai baka gaya mu ba. Ashe bayan ka kashe yaron ma ka nemi ƙarin kuɗi akan abin da aka baka.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.